وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wannan shine darasin 274 a karatun littafin Ibn Hajar al-Asqalani mai suna Bulugul Maram, wanda muke gabatarwa. Kuma a yau za mu karanta hadisi na 5 zuwa na 9 insha Allah. Babu ihya'il mawat, muna da cikin Kitabul Buyu. Wannan darasin yana ɗauke da ragowar bayanai akan hanyoyin mallakar fili a dazuka, hanyoyin da ake mallakar fili a dazuka. Ibn Hajar ya kawo mana hadisai daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Waɗannan hadisai suna ɗauke da bayani hanyoyi waɗanda shari'a ta tsara ta yadda ake mallakar fili a daji. Wa min wasa'ili tamlikil arabi, yani min al'adillati ma ya'ti. Hadisin Samura bin Jundub, wa an Samurata bin Jundub radiyallahu anhu. An karbo hadisin nan daga Samurata bin Jundub, Allah ya ƙara masa yarda, wato sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ƙala ƙala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Samura ya ce manzon Allah ya ce, man ahata ha'itan, wanda ya gina katanga. Alha'itu shine katanga. Katanga ita ce aka zagaye wuri. Idan an zagaye guri da gini, wannan shi ake ce katanga. Amma idan aka ce aljidaru, kago ne, ba lallai ba ne ya zama an kewaye wurin da shi. Shi yasa aka kira shi alha'itu saboda ya kewaye. Idan mutum ya kewaye katanga ala ardin, akan wata ƙasa, mutum ya gina katanga ya kewaye wato wani fili, fahiya lahu, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wannan ƙasar ta zama tashi. Idan mutum ya gina katanga a daji ya kewaye wani fili, manzon Allah ya ce to wannan filin ya zama nashi, sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Rawahu Abu Dawud. Al-Imam Abu Dawud ya rawaito hadisin, yana babun fi ihya'il mawat. Wa sahahahu Ibn al-Jarudi, kuma Ibn al-Jarudi ya inganta wannan hadisi. Shi Ibn al-Jarud shine al-Imam Abu Muhammad Abdullah bin Ali bin al-Jarudi an-Naisaburi. Yana da littafi da ake kira Al-Muntaka fi Sunan. Littafi ne da ya tattaro hadisan manzon Allah.
Shi Ibn al-Jarud ɗin nan ya rasu a hijira ta 307, shekararsa 1135 rabuwansa da duniya a yau. Allah ya mishi rahama. Kuma littafinsa ɗin nan wato littafi ne mai kyan gaske. In ka dubi tarihin Ibn al-Jarud a littafin Siyaru a Alamin Nubala, al-Imam Zahabi ya ce wala yanzilu fihi an rutubatil hasani abadan. Duk wani hadisin da yake littafin ba mara kyau. Duk wani hadisin da ka gani a littafin Al-Muntaka fi Sunan na Ibn al-Jarud, babu wani hadisi mara kyau, duk hadisansa suna da kyau. Saboda haka yasa sunan littafin Al-Muntaka, zababbun hadisai waɗanda aka rubuta a cikin littafin. So Ibn Hajar shi ma masanin hadisi ne, amma yake rifarin, yake mana ishara ga malaman hadisi na farko. Ibn al-Jarud yana cikin masana hadisi na farko, ya ce wannan hadisin ya inganta, ya tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Hadisin yana Sahihul Jami'i Sagir, hadisi na 5952, wato hadisin Samurata bin Jundub. Kuma ba shi kadai ya ruwaito hadisin nan ba, akwai riwaya ta Jabir. Jabir sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallam, shi ma ya ruwaito mai kamar hadisinsa, yana kama da lafazin da muka karanta a nan. Annan nabiya sallallahu alaihi wasallam qala man ahata ha'itan ala ardin fahiya lahu. Duk mutumin da ya kewaye katanga akan wani fili a daji, to wannan filin ya zama nashi. Hadisin Jabir yana al-Musnadul Imam Ahmad, kuma yana Sunan Abi Dawud. Don haka hadisin sahihun bima lahu min ash-shawahid. In ka dubi takharijin sa a Irwa'ul Ghalil, hadisi na 1554, hadisin nan ya tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Don haka an samu wata hanya na mallakar fili, tunda abinda manzon Allah ya faɗa sako ne daga Allah. Duniya dai ta Allah ce, ƙasa tashi ce. Ya turo Annabi sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah ya ce mana ga wata hanya da ake mallakar fili a daji. Idan ka kewaye fili da katanga, to wannan fili ya zama naka. Tunda an ce katanga, malamai suka ce to wannan katangar fa dole ta kai ga tsawonta ta yadda mutum ba zai iya ketara ta ba. Amma idan ka ɗan yi gini ƙaramin gini, ƙaramin katanga wanda mutum yana iya tsallaka shi, wannan bai baka damar mallakan wannan filin. Sai dai ka gina katanga da ake iya kiranta alha'id, wanda mutum ba zai iya ketara ta ba. Ibn Qudama a littafin Al-Mughni a mujallar na 5 shafin 345 game da wannan hadisin ya ce tahwitul ardi ihya'ul laha. Da zaran ka kewaye fili da katanga, to ka raya wannan gurin. Sawa'un arada halil bina'i, shin ka kewaye wannan ƙasar saboda ka yi gini a ciki ne, aw zar'i, ko saboda ka yi noma a ciki, aw hadira lil ganami, ko ka killace wuri ne na tara awakanka ko shanu, aw gairu zalika. Abinda manzon Allah ya faɗa ƙa'ida ce da ta shafi duka bukatu na ɗan adam. In dai ka kewaye filin ya zama naka, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Kuma wannan shine nassi da aka samu na al-Imam Ahmad bin Hanbal, kamar yadda riwaya ta zo daga Aliyu bin Sa'id. Al-Imam Ahmad ya ce al-ihya'u, abinda ake ce maraya ƙasa, an yuhawwita alaiha ha'itan, yana daga cikin hanyoyin mallakar fili mutum ya kewaye wannan gurin da katanga, kamar yadda ya zo daga bakin Annabi sallallahu alaihi wasallam. A littafin Fathu Zil Jalali wal Ikram, sharhin Bulugul Maram, a juz'i na 4 shafi na 268, Al-Usaimin rahimahullah ya ce wa min fawaidihi, in ka lura da wannan hadisin, daga cikin fa'idoji da muke samu, annahu la yushtaratu fi hadhihi al-arab fi hadhihi al-ard allati ahataha bi ha'itin an yazra'aha. Shi Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin wannan hadisi da muka karanta Bai ce idan ka kewaye filin ka noma ba. Manzon Allah bai kawo maganar noma ba. Aw yukhrija ma'aha, manzon Allah bai ce ka tona rijiya ba. Bal yamlikuha bi mujarradi hadha at-tahwid. Da zaran ka kewaye fili da gini ya zama naka. Kaga kenan ba sharadi ba ne sai ka yi noman ko sai ka tona rijiya ko sai ka yi wani abu. To kuma wannan hadisin yana mana ishara da cewa law wada'a alaiha kumatan min turab, da za ka tafi daji sai ka ringa tara tsakuwa kana ka fidda iyaka, ka killace wani guri amma ta jera duwatsu kawai. Idan ka jera duwatsu a matsayin ka killace wani fili a cikin a daji, fa innahu la yamlikuha bidhalika. Wannan abin da kai bai baka damar mallakan filin ba, saboda abin da ka aikata bai dace da kalmar manzon Allah ba. Shi manzon Allah bai ce idan ka tara tsakuwa ka zagaye su a daji wurin ya zama naka ba. Li'anna haza la yu'addu alaiha, la yu'addu ha'itan. Abin da ka aikata ba za a kira shi katanga ba. Wa min fawaidihi aidan annahu law qasamaha bi marasi, ko kuwa mutum da ya tafi sai ya shuka ciyawa ya zagaye wani guri, ko ya shuka misali a ce dawa ko masara ko wani abu ya zagaye wani guri, alamatan ala hududiha, a matsayin ya sanya alamar iyakan da ya mallaka, fa innahu la yamlikuhu, har yanzu dai filin bai zama nashi ba, saboda abin da ya aikata bai dace da kalmar manzon Allah ba. Li'anna hadha laysa biha'itin, bal la budda min an yakuna hunaka ha'itun, dole a samu katanga kafin wannan gurin ya zama naka. To amma shi wannan hadisin yana magana ne akan wato sanya iyaka a daji. Ya shafi mutumin da yake son ya mallaki fili a daji, wurin da ba mallakar wani ba. Bai hana a gari yanda ake sanya beacon ba, abin da ake kira beacon na nuna iyaka tsakanin filin wani da wani. Wannan ya shafi gari ne. Shi manzon Allah yana magana akan mallakar fili a daji, so wancan bai kawar da wannan hukunci ba. Saboda haka a cikin gari don an samu beacon wanda ke nuna alamar iyaka tsakanin wani da wani, wannan bai saba ma sunnar Manzon Allah ba sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Shi annabi yana magana ne akan mallakar fili a daji, filin da ba na kowa ba, ƙasa ce babu wanda ya mallake ta. Saboda haka kai kana son ka mallaki wannan gurin sai ka killace gurin, annabi ya ce ya zama naka. Sako ne daga Allah Tabaraka wa ta'ala. A littafin al-Insaf, mujallar na 6, shafi na 369, malamai sun tabbatar da ihya'ul ardi, yanda ake raya ƙasa, domin raya ƙasa shi ke sa wannan ƙasar ta zama taka. Idan ka raya ta, ta zama taka. Wanda shi yasa Ibn Hajar ya fidda wannan babi mai zaman kansa. Me ake cewa? Wato idan mutum ya aikata menene yake ba shi damar a ce ya mallaki fili a daji? Na ɗaya, yahuza bi ha'itin, idan ya zagaya guri da katanga to wurin ya zama nashi. Na ɗaya kenan. Na biyu shine hadisin da za mu karanta, sai Ibn Hajar ya kawo su a jere. Hanyar da za ka mallaki fili a daji, alamar ta na biyu, ya'ani min adillatihi alhadis al'ati. Wa ana Abdullahi bin Mugaffal al-Muzani, an karbo hadisin nan daga Abdullahi bin Mugaffal al-Muzani radiyallahu anhu, yana cikin manyan sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, Allah ya kara masa yarda. Annan nabiyya sallallahu alaihi wa sallam kala, annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce, man hafara bi'iran, wanda ya tona wata rijiya, falahu 40 zira'an atanan limashiyatihi, ya samu zira'i 40 daga jikin rijiyar. Idan ka tona rijiya a daji, to an baka damar mallakan ƙasar da take kewaye da rijiyar faɗin zira'i 40, atanan limashiyatihi. Menene atanan? Mabrukaha, ya'ani mabrukal ibli, wurin durkusan raƙuma, haulal haudi, wato a kewaye da wannan rijiya da ka tona, shine atanan.
Wurin tsuguno na dabbobi, atanan limashiyatihi, wajen wato tsugunawar dabbobinsa, wajen tara su. Rawahu Ibn Majah. Ibn Majah ya rawaito hadisin, yana babu harimil bi'ri bi isnadin da'if, isnadin hadisin yana da rauni. Wa akhrajahu ad-Darimi, yani fi sunanihi. Hadisin yana Sunanu Darimi, yana babu fi harimil bi'ri, Sunanu Darimi, ana Abdullahi bin Mugaffal an Rasulillah qala, yanda hadisin ya zo, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, man ihtafara bi'ran, wanda ya tona wata rijiya a daji, falaisa li ahadin an ya hafira haulahu, babu wanda ke da ikon ya tona wata rijiya a kusa da wannan 40 zira'an, tazaran zira'i 40. Idan mutum ya tona rijiya a daji, to kewayen wannan rijiya, wato faɗin zira'i 40 dun nashi ne. Me yasa aka yi haka? Sai manzon Allah ya bayyana hikima. Ai abin da ke sa mutane su tona rijiyoyi a dazuka saboda dabbobinsu ne, musamman dai kamar ƙasashen Larabawa da yake rairayi ne, suna da raƙuma, akan wahala kafin a samu ruwa a daji. Sai aka samu wani yana kiwon raƙuma, sai ya tona rijiya. To tunda ya tona rijiya, manzon Allah ya ce an ba shi faɗin zira'i 40 daga wannan rijiya. Me hikimar? Saboda ya samu gurin tara dabbobinsa a kusa da rijiya. To wannan hadisin na Abdullahi ibn Mugaffal ba shi kaɗai ba ne, ko da yake Ibn Hajar ya ce hadisin yana da rauni. Akwai hadisin Abu Huraira wanda yana al-Musnad, yana zama shahidun li hadal hadis, yana mujallar na biyu, shafi na 494. Abu Huraira ya ruwaito hadisi da yake kama da haka. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, harimul bi'ri 40 zira'an min hawalaiha kulliha. Harimul bi'ri 40 zira'an min hawalaiha kulliha. Wato hurumi na rijiya, rijiya tana da hurumi, huruminta zira'i 40 ne ta kowace nahiya, gabas da yamma, kudu da arewa da wannan rijiyar, ba samu zira'i 40. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, li a'tanil ibli wal ganam, saboda tsugunawar raƙuma da kuma awakai na wanda ya tona wannan rijiya. Hadisin Abu Huraira wanda ya zo a littafin al-Musnad, shi ma isnadin yana da rauni. Haka nan kuma al-Imam al-Baihaqi ya ruwaito hadisin Abu Huraira, yana kitabu Sunan Kubra, babu ma ja'a fi harimil abar. Yanda lafazin ya zo, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, harimul bi'ri albadiyyi 25 zira'an. Idan sabuwar rijiya ne mutum ya tona ta a daji, to ya samu zira'i 25 daga wannan rijiyar. Wa harimul bi'ri al'adiyya 50 zira'an. Amma idan tsohuwar rijiya ce sai mutum ya yashe ta, to tunda ya yashe ta, ita wannan rijiyar babu mai ita, domin in kana tafiya a daji za ka iya samun rijiya, mutanen da sun tona, zamaninsu ya wuce, sun tafi. To da kai ka zo sai kai yasar wannan rijiya, to tun da ka yi yasanta, Annabi ya ce an baka zira'i 50 daga jikin wannan rijiya. Amma idan sabuwa ce ka tona, zira'i 25, idan tsohuwa ce zira'i 50 a wannan riwaya. To kaga an samu saɓani na hadisin Abdullahi ibn Mugaffal da kuma hadisin Abu Huraira. Ko shi hadisin Abu Huraira ta yanda ya zo al-Musnad ya dace da riwaya ta Abdullahi ibn Mugaffal, zira'i 40, amma a riwaya ta biyu ta al-Imam al-Baihaqi zira'i 25 idan sabuwar rijiya ce, zira'i 50 idan tsohuwar rijiya ce. Wannan ya sa an samu saɓani kenan ta adadin zira'i da aka ba mutum wato daga jikin wannan rijiya. Hadisin yana littafin al-Imam Tabarani, ya kawo shi da lafuza har kashi huɗu. Lafazi na farko, harimul bi'iri 40 zira'an atanan limashiyatihi, wanda ya dace da hadisin Abdullahi bin Mugaffal. Daga rijiyan an baka tazaran zira'i 40, tunda ka tona wannan rijiya, wurin da ke kewaye da rijiyan zira'i 40 duk mallakanka ne. Lafazi na biyu, man ihtafara bi'ran falahu 40 zira'an haulaha, wanda hadisi na lafazi na biyu shi ya nuna cewa Zira'i 40 ɗin nan ta kewaye, don haka yasa wasu malamai suke cewa zira'i 40 idan aka ce ta kewaye, to nan 10, can 10, gaba 10, baya 10, kaga an samu 40. Ashe kenan ba wai daga rijiyan zuwa ƙarshe zira'i 40 ba ne, la, zira'i 10 ta dama, 10 ta hagu, 10 ta gaba, 10 ta baya. Sannan lafazi na uku, man ihtafara bi'ran falahu 40 zira'an haulaha atanan limashiyatihi, wanda ya bambanta da wancan ta wajen wato lafazin da ya taho. Annabi sallallahu alaihi wasallam a riwaya ta farko ya ce li atani mashiyatihi, a riwaya ta biyu ya ce atanan limashiyatihi, wanda duk ma'anar su ɗaya. Sai lafazi na huɗu, man ihtafara bi'ran falaysa li ahadin an yahfara haulaha 40 zira'an. Idan mutum ya tona rijiya, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce babu mai ikon ya tona wata rijiya a kusa da wannan tsawon zira'i 40, saboda a ba shi damar ya samu inda zai tsugunar da dabbobin da yake kiwo. Waɗannan lafuza guda huɗu da aka samu duka wato hadisin Abu Huraira. Sannan akwai hadisin Abdullahi bin Abbas shi ma akan haka, Allah ya ƙara musu yarda. Hadisin Abdullahi bin Abbas ya ce harimul bi'iri 50 zira'an. Idan mutum ya tona rijiya, to hurumin wannan rijiyar zira'i 50 ne. Wa harimul aini mi'ata zira'in. Amma idan idon ruwa mutum ya fitar, ba rijiya ba, akwai bambanci tsakanin rijiya da idon ruwa. Tana yiwuwa ba tonawa kai ba, ka gano idon ruwa ka fitar, to an baka zira'i 200 daga ainihin maɓuɓɓugar ruwan. To al'imamu Dara Kutuni da yake yana daga cikin masana hadisi waɗanda suke bayyana wato illolin hadisi da kuma ingancinsa, saboda haka yasa littafinsa yana da muhimmanci ƙwarai. A littafinsa a Sunan Dara Kutuni, babul mar'ati tuktalu idhar taddat, ya kawo hadisan nan. Al'imamu Dara Kutuni da ya kawo hadisan nan gaba ɗaya sai ya ce dukkansu ba su inganta ba. Shi yasa Ibn Hajar da ya kawo hadisan Abdullahi ibn Mugaffal ya ce rawahu Ibn Majah bi isnadin da'if. Nan da nan ya ce isnadin hadisin yana da rauni, don magabatansa al'imamu Dara Kutuni yana cikin malaman hadisi na farko, su suka fara rubuta hadisan manzon Allah. Don haka yasa in sun yi hukunci ana saurarawa, sun fi mu sanin ingancin hadisi. Al-imamu Dara Qutni ya ce duka waɗannan hadisai suna da rauni. Wasahihu min al-hadith annahu mursal an Ibn al-Musayyib. Abin da ya inganta shine an samu wani tabi'i Sa'id ibn al-Musayyib. Sa'id ibn al-Musayyib shine ya ba da wannan fatawa. Wa man asnadahu faqad wahima, inji al-Imam Daraqutni. Yace duk wanda ya ce wannan hadisin ya isa ga manzon Allah to yayi kuskure. Don haka yasa duk wanda zai kawo hadisin nan sai ya ce to hadisin yana da rauni. Amma in ka dubi Silsilatu Sahiha a mujallar na farko shafi na 448, malamin ya ce wa bil jumla fa hadha shahidun la ba'sa bihi. Idan ka hada hadisan gaba ɗaya, malamin ya ce fal hadithu bihi hasanun indi, hadisin yana da kyau. Don ko da a ce annabi bai faɗan ba, amma dai an samu tabi'i ya bayyana wannan. Ai tabi'i matuƙar wannan tabi'i ya samu shaida ta ƙwarai, bare sai Ibn Musayyib ana cewa shine ma jagoran tabi'ai ya faɗi wannan, to ai ya isa ma ai aiki da shi. Bare kuma mazhaba ta al-Imam Abu Hanifa tana aiki da hadisin nan, mazhabar al-Imam Shafi'i tana aiki da wannan hadisi. In ka dubi Subulus Salam sharhin Bulugul Maram juz'i na 3 shafi na 78, zaka ga al-Imam San'ani ya kawo bayanai akai. Don haka yasa wasu malaman suke inganta hadisin, ko da dai hadisin isnadin yana da rauni. Zaka same shi a Sahihu Sunan Ibn Majah hadisi na 2032 da kuma Sahihul Jami'i Sagir hadisi na 6200. Wannan ita ce hanya ta biyu ta mallakar fili. Hanya ta biyu ta mallakar fili, yaya hanyar take? A daji ka tona rijiya, da ka tona rijiya to wannan ya nuna cewa wannan gurin ya zama naka. Malamai sun yarda da wannan. Wato abin da meye makasudin da ya sa malamai suke cewa rijiya tana da hurumi, wannan ya zo cikin Kashaful Qina, duk da cewar kalma ta hurumi a Larabci tana da ma'ana kashi biyar, kuma ba wai bayanin ma'anar za mu yi filla-filla ba, zai ɗauki lokaci. Amma daga cikin ma'anar hurumi, in ka dubi Raddul Muhtar, mujallar na 5, shafi na 279, abinda ake nufi da al-maqsud min al-harim daf'u darar, a kawar da cuta, a kawar da cuta. Idan mutum ya tona rijiya, idan wani ya zo ya tona rijiya kusa da nashi, zai cutar da shi, saboda ruwan rijiyarsa zai ta komawa nashi. Ashe kaga ya kamata a samu tazara kafin wani ya tona wata rijiya. To tazarar da mutum za a samu kamar a daji kenan, ba wai a cikin gari ba. Don wannan hadisin da muke karantawa duk magana ce da ake yi akan wato tona rijiya a daji, ba a cikin gari ba. Abinda dai makasudin shari'a wato shine a kawar da cutarwa, ba a son a samu cutarwa tsakanin mutane. Ma haulahu min huquqihi wa marafiqihi. Idan aka ce a daji makiyaya suna tafiya da dabbobi, makiyaya suna buƙatar ruwa da za su ba ma dabbobinsu. To kamar su Larabawa suka tona rijiyoyi, ba shakka a daji za ka ga mutum ya tona rijiya. To idan har ya tona wannan rijiya, to an ba shi damar kewayen wannan rijiya ya zamanto inda zai zaunar da dabbobinsa ya ba su ruwa. Abin da yasa ake kiransa hurumi, sumiya bi zalika li'annahu yahrumu ala ghairi malikihi an yastabidda bil intifa'i bihi. Idan ba mai wannan rijiyar ba, babu mai damar ya amfana da wannan ruwan sai da izininsa, saboda shi ya tona. Shi yasa aka kira wurin harim. Harim, an haramta maka taɓa wannan rijiyar. Shi yasa ake cewa harimul bi'iri. Harimul bi'iri, hurumin rijiya. Wato rijiya tana da hurumi. Huruminta shine ya zamanto wani bai kusanci wannan rijiyar ta inda zai cutar da mai rijiyar ba. To shin da wanne ne za mu yi aiki cikin waɗannan riwayoyi da muka karanta? Wani hadisin an nuna, mafi yawan hadisin yana nuna cewa hurumin rijiya zira'i 40 ne ta kowace nahiya. A wani hadisin yana nuna zira'i 40 ne ta kewayen gaba ɗaya, zan haka zira'i 10 dama, 10 hagu, 10 gaba da kuma 10 baya. Wanne ne za a yi aiki da shi? Al'imamun Nawawi a littafin Rawdatu Talibin, mujallar na 5, shafin 281, ya ce al'imamun Shafi'i, duk malaman suna sun yarda cewa lalle in mutum ya tona rijiya, wannan gurin ya zama nashi, amma iyakance wato tazarar da aka baka daga wannan rijiyar, kamar yadda hadisan nan suka zo da bayani. Al'imamun Nawawi ya ce shi al'imamu Shafi'i yana ganin lam yara tahdida, baya ganin wannan iyakancewan yana da ma'ana, tunda ma hadisan ba su inganta ba. Sannan hadisan sun zo da lafuzza daban-daban. Wa hamala ikhtilafi riwayat al-hadisi fi tahdid. Al-imam Shafi'i ya ce saɓani da aka samu na riwayoyi da aka samu na hadisin, wannan riwayar ta nuna zira'i 40, wata riwayar ta ce 25, wata riwayar ta ce 50. Kaga ya gwada cewar hadisin, wato wannan tahdid, iyakan cewan ba shi da asali daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wa bi hadha yuqasu halimun nahar al mahdhur fi. Kuma wannan shine abin da al-Imam Malik ya kaddara. In ka dubi littafan Malikiya, kamar misali Kitabul Mudawwana, Kitabul Mudawwana yana Kitabu Harimil Abar, ma ja'a fi Harimil Abari wal Miyah, yana juz'i na 4, shafin 468. Laisa lil abari inda Malikin harimun mahdudun. Wannan shine abin da ya zo a littafin Almudawwana. A wajen al'imamu Malik, ba shakka idan ka tona rijiya a daji, wurin ya zama naka, amma rijiyarka ba ta da wani iyakan tazara da aka ɗiba cewa sai ya kai zira'i 40, zira'i 25. A wajen Malik duk wannan babu shi. Ya yadda idan ka tona rijiya ya zama naka, amma a ce ga yawan tazarar da aka hana wani ya shigo ko ya zauna kusa da kai, waɗannan hadisai da suka zo da lafuzan duka da yake ba su inganta ba, Al'imamu Malik bai yi aiki da su ba. Al'imamu Malik ya ce abin da ya sa min al'abari abarun takunu fi ardin rahwa, akan samu rijiya da take ƙasa mara ƙarfi.
Akan samu rijiya ukhra takunu fi ardin sulba, akan samu rijiya da za ta zama tana ƙasa mai ƙarfi. So kaga wannan tazarar ma da aka ɗiba tsakani bai dacewa ga wata rijiyar, don wata rijiyar idan ƙasar na da ƙarfi, to ko da kusa ne ana iya tona wata rijiya kuma ba za ta shafi wannan ba. Amma idan ƙasar ba ta da ƙarfi aka tona rijiya, to idan an wani ya tona rijiya kusa da wannan zai iya lahani ma wancan rijiya ta fari. Don haka Limamu Malik ya ce kaga hadisin da sai ya zo da bayanin wancan rijiyar ga hukuncinta, wannan rijiyar ga hukuncinta. Fa inna zalika ala qadri darar bil bi'r. Wato wannan ita ce hikimar Ibnu Hajar mai littafin Bulugul Maram, kafin ya kawo mana magana akan mallakar rijiya a daji, sai da ya fara kawo hadisin manzon Allah, la barara wa la dirara. Wannan ita ce hikima. Wato annabi ya hana a cutar, manzon Allah ya hana a rama cuta. Wato hikimar ita ce, kamar yadda al-Imam Malik ya faɗa a littafin Mudawwana, ana la'akari da abin da za ka iya aikatawa ka cutar da wani. In dai abin da za ka aikata zai cutar da wani, to haramun ne. Saboda haka ba sai an iyakance tazara tsakanin rijiyar wani kafin ka tona naka ba, ba sai an faɗi ga adadi ba. In dai har taka rijiyar in ka tona za ta cutar da wancan, to ya zama to haramun. Fa inna zalika ala qadri darari bil bi'ri. Yana cikin Kitabul Qarafi na al-Imam Zakhira, daga cikin fitattun malaman mazhaba ta al-Imam Malik, yana mujallal na 6 shafin 150. Yace wa qala hul a'imma, duk masana suna la'akari da wannan hadisin da muka karanta, la darara wa la dirar, wanda ya shafi dukkan mu'amala tsakanin musulmi da musulmi. Duk wata mu'amala ba a san musulmi ya cutar da wani a rayuwarsa. So kenan a yi la'akari da abin da za ka aikata wanda zai iya cutar da wani, shi kenan. Don haka babu wata hujja da ta tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam libi'irin mashiya wala lizar'i wala lil uyuni harimun mahdudun illa ma abarra. Babu wani hadisi da ya zo daga annabi ingantacce wanda ke nuna ga tazara. Idan misali aka ce kana da gona, to ga hurumin da ya kamata a samu kafin gonar wani. Idan aka ce kana da rijiya, ga hurumin da ya kamata a samu kafin wani ya tona nashi rijiya. Babu wani hadisi da aka samu daga annabi sai dai wannan ka'ida ta cewa la darara wa la dirar, kada a samu cutarwa ta mu'amala. Saboda haka duk abin da zai iya zama cutarwa ga wani, wannan haramun ne. Al-Imam al-Buhuti a littafin Sharhu Muntaha al-Iradat a juz'i na 2 shafin 366 ya ce to abin da hadisan nan suka tabbatar mana, wanda malamai sun yadda, bi hafri bi'irin bi mawatin, da zaran ka tona rijiya a daji, wastikhraji ma'iha, ka fitar da ruwa. Idan ruwan bai fita ba, to rijiyar ba ta zama, wurin bai zama mallakanka ba. Amma idan har ka tona rijiya aka samu ruwa, yamliku hafirun harimaha, wanda ya tona wannan rijiya ya mallaki gefen wannan rijiyar, wato iyakokin wannan rijiya. Wannan shi ake nufi da harimul ba'ar bi'iri, wato hurumin wannan rijiyar. Ya mallaki kewayen ƙasar da take kewayen wannan rijiya. Akwai, kamar da muka ce, ko da dai babu hadisi da ya inganta kai tsaye daga manzon Allah, amma an samu hadisin Sa'id ibn Musayyib, wanda Sa'id ibn Musayyib tabi'i ne, ya ce as-sunnatu fi harimil qalib al'adi. Duk malaman fiqh da suke aiki da wannan hadisi suna la'akari ne da bayanin Sa'id ibn Musayyib tabi'i. Sa'id ibn Musayyib ya ce as-sunnatu fi harimil qalib al'adi 50 zira'an. Sunna game da rijiya idan tsohuwa ce mutum ya yi yasarta, to an ba shi zira'i 50 daga jikin wannan rijiya. Walbadi'u 25, idan kuma sabuwar rijiya mutum ya tona a daji, to an ba shi zira'i 25 daga wannan rijiya, wanda yana cikin riwayar Al-Khallal da kuma al-Imamu Daraqutni. Kamar yadda muka bayani, al-Imamu Daraqutni ya kawo wannan a littafin Sunanuhu, al-bi'ru allati laha ma'un yantafi'u biha an-nasu laysa li ahadin ihtijazuhu, cewa idan aka ce mutum ya tona rijiya a daji, wurin ya zama nasa, wannan baya ba shi damar ya hana mutane amfani da wannan ruwan sai shi kadai. La, ruwa ba a hanawa Matukar mutum ya amfana da shi, sai ya ƙyale wasu su amfana, kamar ma'adinai ne, kamar ana tonon zinari ko wani abu. Da zaran ka mallaki guri, wurin ya zama naka. In ka fara tono, wannan wurin da kake tono ya zama naka. In ka tashi, wurin ya zama na kowa. To haka rijiya a daji, idan mutum ya tona ta, wurin tunda ya tona rijiyar nashi ne. Amma idan ya tashi fa, to rijiyar ta kowa ce. Don haka ba zai ce ya sa mai gadi in ma ya tafi kar wani ya sha ruwa ba. Wannan babu shi a ka'ida ta musulunci. A sharhin Salih Fauzan na Bulugul Maram mai suna Tashilul Ilmam, a juzu'i na 4 shafin 221, ya ce hadha ma yusamma bil mawrid, ya'ni mawaridul mashiya, fama dama muqiman indaha fa innahu ahaqqu biha. Ka tona rijiya a daji, wannan duk ya shafi makiyaya, saboda zamanin manzon Allah akasari makiyaya ke mallakar filaye a dazuka. To idan dai mutum a daji ya tona rijiya, matuƙar yana gurin, rijiyar tashi ce. Wa idhar tahala, idan ya bar wannan gurin, wa hiya fi ardi mawatin, kuma a daji ne, fa inna la takunu li ahadin khassa. Don haka wannan rijiya ba ta kowa bace. Yana barin gurin, inna ma takunu linnasi yashrabuna minha, kowa ya zo yana da damar ya ɗebi wannan ruwa. Wa idza jaa huwa, amma misali jama'a suna ta ɗiban ruwa, sai gashi ya dawo. Da ya dawo sai ce to kumar matsa, mai wuri ya zo kenan. In ji Bahaushe, wai mai taburma sai ya naɗe. Dama rijiyarsa ce, yanzu ya dawo, to sai kowa ya tashi. Wa idza jaa huwa sara akhassu biha. Wa idza raha, idan ya tafi fa, sara mushtaraka, ya zama na kowa. Hadha idza kanat ya'ni mawridan lishurbi faqat, kama tuhfaru albawadi al'abar fil barari lisaqi almawashi. Akan tona rijiyoyi a ƙasashen Larabawa a dazuka saboda kiwon dabbobi. Ibtida'an, wannan rijiya idan kai ka fara tononta ana kiranta albadi'u, wanda ya zo daga bayanin Ibn Musayyib, kuma zaka gani a littafin fiqh. Wa idza kanat mawjuda min qabl, amma idan mutum ya taras da rijiya dama can an tona, illa annaha indufinat, amma wurin ya ɓace, rijiyar ta ya zamanto ta rubka, faja'a huwa wa hafaraha, da ya zo sai ya yasar wannan rijiya, ya'ani ma fiha min turabin, ya ɗebe ƙasa, wastakhraja ma'aha, ya fitar da ruwa. Ta wannan rijiyar ana kiranta albi'irul adiya. Albi'irul adiya ya'ani alqadima, wato tsohuwar rijiya da aka yi yasarta. So rijiyoyin sai ya zamanto a fiqihu zaka ga kashi biyu ne: akwai sabuwar rijiya, akwai tsohuwar rijiya, wanda yana da asali daga bayanin Sa'id ibn Musayyib. Fal badi', idan sabuwar rijiya ce mutum ya tona, 25 zira'an min jami'il jawanib, an baka zira'i 25 ta kowace nahiya, ta gabas da yamma, kudu da arewa da wannan rijiya, kana da zira'i 25. Kun ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, wato shi ke nuna mana cewa musulunci da ya zo da shi ya shafi dukkan rayuwa ta ɗan adam. Duk abin da zai iya kawo husuma tsakanin musulmai, manzon Allah sai da ya yi bayaninsa, musulunci sai da ya fidda ka'idarsa. Don haka baka samun addini mai tsari irinsa. Allah ya tabbatar da mu akan shi. Wa amal adiya, in ko mutum ya samu rijiya tsohuwa a daji sai ya yi yasarta, faharimu ha 50 zira'an min jami'il jawanib, an ba shi zira'i 50 ta kowace nahiya. Wannan shine abin da zaka gani akasari a littafan fikihu, saboda dogaro da bayanin wancan tabi'i Sa'id ibn Musayyib, Allah madaukake masa rahama. To nan ba wai rijiya kaɗai take da hurumi ba, wato duk abin da mutum ya mallaka akwai hurumi. Wannan hurumin wato shine ta inda ba za ka cutar da shi ba. Idan mutum ya mallaki wani abu, to kai ma kana so ka mallaki wani abu kusa da shi, to yaya aikata wani abu kai a naka filin ta inda zai taɓa hakkinsa? Shari'a ta hana. Wanda kamar yadda muke bayani, dalilin da ya sa aka samu hurumi na rijiya kenan, tunda mutum ya tona rijiya an bashi zira'i 25 ta kowace nahiya. Kaga wani ba zai tona rijiya ba a dajin Sai fa ya ƙirga zira'i 25 daga ainihin inda aka tona wancan, saboda a samu wato kariya, kada ya zamanto an taɓa hakkinsa. A littafin Almughni na Ibn Qudama, malamin ya ce walau hafara rajulun bi'iran lil muslimin yantafi'una biha, da dai mutum zai tona rijiya a daji ya zamanto mutane suna amfana da ita, auliyan tafi a huwa biha muddata iqamatihi, lokacin da yake zaune a wannan gurin yana amfana da ruwan wannan rijiya, summa ya turukaha, daga baya ya tashi daga wannan guri, lam yamlika, to bai ba shi damar mallakan wurin gaba ɗaya ba. Wato an baka damar amfani da wurin ne gwargwadon zamanka a gurin. Wa kana lahul intifa'u biha fa idza tarakaha sarat lil muslimina kullihim. Da zaran ya bar gurin, to rijiyar ta zama ta kowa, filin ma ya zama na kowa, kamar yadda bayani ya gabata yadda ya zo a Kashaful Qina. Wa ma dama muqiman indaha fa huwa ahqqu biha. Matukar mutum yana kusa da wannan rijiya, to rijiyar tashi ce, shine mafi cancantar ya amfana da wannan rijiya, li'annahu sabiqun ilaiha, saboda ya riga kowa zuwa ga wannan rijiya ko shi ya tona ta. Wa idza kana li insani shajara fi mawatin, to kamar misali kuma a daji sai mutum ya taras da wata bishiya, da ya zo gindin bishiyar ya aje kayansa ya kwanta. A ƙa'ida ta musulunci, falahu harimuha, wannan bishiyar ita ma tana da hurumi, wannan bishiyar ta zama tashi tunda a daji ne, ba gonar wani ba ne, ba wani ya dasa wannan bishiya ba. A daji kana tafiya sai ka ga wata bishiya, sai ka zo ka aje kayanka sai ka kwanta. A ka'ida ta musulunci idan ka zauna wannan gurin to bishiyar taka ce. A ka'ida ta musulunci Allah ya baka wannan bishiyar. Me ya hurumin wannan bishiyar? Falahu harimuha qadar ma tamtaddu ilaihi agsanuha hawalaiha. Sai a dubi inda rassan bishiyan yake, inda reshen bishiyan ya isa, iyakan hurumin bishiyan kenan. Saboda haka koda wani zai zo ya yi shimfiɗa, sai dai ƙarshen inda reshen wannan bishiya yake. Idan ko zai shigo inuwar wannan bishiya, sai ya nemi izininka, saboda ka riga kowa zuwa ga wannan bishiya. Kaga Allah ya raba komai ga 'yan adam. Bishiyar dai dama ba wani ya dasa ba, na Allah ne. Saboda haka tunda ka riga isowa, to bishiyar ta zama taka. Wato wannan ya samu hadisin manzon Allah. Akwai hadisin Abu Sa'idin al-Khudri wanda ya ba da labari, ya ce an taɓa samun jayayya a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam a irin haka. An taɓa samun jayayya a daji, wani mutum ya zo ya taras da wata bishiya, ya kunce kayansa, ya miƙe kafa, wannan bishiyar tashi ce. Kawai sai wani ya zo shi ma sai ce, ya zan riga ka zuwa kuma kai ka zo ka shiga wannan inuwar? Rigima ta kaure. Yaktusima ila nabi fi harimi nakhla. Sai manzon Allah ya ce fa amara bi jaridatin min jara'idiha fa dhuri'at. Manzon Allah ya ce a dubi reshen wannan dabinon, a gwada zira'in wannan reshen. Fa kana sab'ata azru'in aw khamsata azru'in, sai aka samu zira'i 7 ko 5. Sai manzon Allah ya ce to daga jikin wannan bishiya zira'i 7 ɗin nan na wanda ya riga isowa jikin bishiyan ne. Idan wani ya zo daga baya, to sai ya nemi izinin shi. Kaga annabi ya yi hukunci da kansa sallallahu alaihi wasallam. Hadisin yana Sahihu Sunan Abi Dawud, hadisi na 3640. Saboda haka yasa idan mutum ya taras da bishiya a daji, ya yi ƙoƙarin ya mallake ta, tun da shi ya riga zuwa, bishiyar tashi ce, matuƙar dai ba wani ne ya dasa wannan bishiyar ba. Yana da kyau mu gane, idan aka ce almawat, ana nufin dajin da babu wani wanda ya mallaki wani abu a gurin. Fahiya lahu, ya'ani wa harimuha. Wannan yana a Sharhu Sagir ala Aqrabil Masalik, mujallar na 4, shafi na 89. Sheikh Ahmad Ad-Dardir Al-Adawi ya ce inda Malikiya ma kana fihi maslaha urfan li shajara min nakhlin aw ghairiha. Idan mutum ya mallaki bishiya, to wannan bishiyar in ya riga isowa ga wata bishiya, bishiyar ta zama tashi. Wa yatruku ma abarra biha. Matukar mutum ya riga ka isowa ga bishiya, to wannan wurin nashi ne. Saboda ka kai haramun ne ka aikata wani abin da zai cutar da wato shi wannan mutumin ko abin da zai taba wannan bishiyar. Yana cewa yus'alu an zalika ahlul ilmi bihi fa yakunu al-harimu li kulli shajara bi qadri maslahatiha.
Kowace bishiya gwargwadon maslahatta, gwargwadon huruminta. Kamar yanzu ne, har yanzu ana amfani da wannan ta wajen gini. Za a ce idan ka yi gini ka bar kafa 3 ne ko mita 3 saboda hanya. To nan ragewa aka yi, amma abin da sunna ta nuna ƙarawa ne. Duk da cewar wannan cikin gari ne ba laifi ba ne, inda akwai yarda. Amma shi abin da sunna ta nuna mana, a samu hurumi tsakanin mallakar mutane biyu ta inda husuma ba za ta auku ba. Kaga kenan a samu tazara a tsakani. Ka'ida wanda Limamu Malik ya ɗauka wato ita ce ana la'akari da maslaha. Don haka ko da bishiya ce mutum yake da ita, to masana za su yi bayani ita wannan bishiya menene faɗin da ya kamata a samu kafin wani ya zo ya dasa na ma maslahatta yana nuna cewar sai filin ya fi haka faɗi. Don in kalla Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الصلاة، حي على الفلاح، حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
Alhamdulillah, sai hadisi na gaba, hadisi na 7. Wa an Alqamata bin Wa'ilin, an karbo hadisin daga Alqamatu bin Wa'il an abihi, wato ya karbo daga mahaifinsa. Mahaifinsa sahabi ne, sunan shi Wa'il bin Hujrin al-Hadrami. Wa'il bin Hujrin al-Hadrami. Annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam ya ce annabi aqta'ahu ardan, ya yanka masa wani fili bi Hadramaut, a birnin Hadramaut. Rawahu Abu Dawud. Al-Imam Abu Dawud ya rawaito, yana babun fi iqta'il aradin, babi akan cewa shugaba yana da damar ya raba filaye. Wato shine dalilin da yasa Ibn Hajar ya kawo hadisin nan, don ya nuna cewa shugabanni suna da damar su raba filaye ga mutane. Amma kar mu manta cewa shugaba ba shi da ikon Ya sayar da fili ga mutane, don filin ba nashi ba ne, na Allah ne. Amma shugaba yana da daman ya raba fili. Abin da ya faru kenan zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Babu shakka sayar da filin yana iya zuwa da wata hikima wanda malamai suka yi magana a kai. Kamar misali, a zamanin yanzu ya zamanto hukuma, dama idan kana buƙatar fili, hukuma za ka nema wurinta. In ka nemi hukuma ta baka fili, sai ta ce to ga fili, amma ga kuɗin da za ka biya. Wannan kuɗi da za ka biya ba wai don filin ba ne, don tsarin da ita hukuma ta yi ma wannan filin ne. Saboda filayen an tsara su ta inda za a samu, yanda za a samu a kai wuta kowane unguwa, yanda za a fidda hanyoyi, yanda za a samu, wato yanda za a sa hanyar ruwa da sauransu. Wannan tsari da kuma ma'aikata waɗanda ke kulawa da wannan tsari yasa ake sanya filaye, kuɗaɗe wanda za ka biya, amma ba dan asalin filin ba, sai dan ainihin waɗannan almarafik. Babu laifi. Amma a ce an sai da fili, hukuma ta sai da fili ga mutane, wannan bai dace da sunnar Manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Sai dai idan mutum yana buƙata ya nema, sai a bashi. Shi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yanka ma Wa'il bin Hujri al-Hadrami, ya yanka masa fili a Hadramaut. Shi manzon Allah yana Madina, Hadramaut ƙasar Yaman ne, na cikin manyan birane da ɗaɗɗu na tarihi. Hadisin yana Sunan Abi Dawud, musamman al-Imam Abu Dawud ya yi babi a kai, babu fi iqta'il aradin, wato babi akan raba filaye. Kaga hukuma tana raba wa mutane filaye, yana da asali daga manzon Allah. Wa Tirmizi, haka na al-Imam Tirmizi shi ma yayi babi mai kamar haka, babu ma ja'a fil qata'i. Yana riwaya ta al-Imam Darimi, ya ce wa sahahahu Ibn Hibban, kuma Ibn Hibban ya inganta wannan hadisin. Wato hadisin yana Sahihu Sunan Abi Dawud, hadisi na 358, da kuma Sahihu Sunan Tirmizi, hadisi na 381. Wannan labarin ya tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, babu shakka abin ya faru. Wato in ka dubi Siyaru a Alamin Nubala na al-Imam Zahabi, mujallar na 2, shafi na 572, al-Imam Zahabi ya kawo labari bi isnadin hasan game da Wa'il bin Hujr al-Hadrami, annahu wafada ala Rasulillah, ya tashi daga ƙasar shi, ya tashi daga ƙasarsa, ƙasar Yaman, ya bakunci manzon Allah. Fa aqta'ahu ardan, manzon Allah sai ya bashi fili lokacin da ya zo Madina. Lokacin ƙasar Larabawa gaba ɗaya ta manzon Allah ce, saboda haka Annabi sai ya yanka mar fili a can garin nashi. Wa arsala ma'ahu Muawiya bin Abi Sufyan li yu'arrifahu biha, wanda kissar ta zo a littafin Al-Mu'jamul Kabir na al-Imam Tabarani, hadisi na 117. Shi Wa'il bin Hujr ya ba da labari da kansa, ya ce lamma balagana zuhuru Rasulillah, lokacin da labarin bayyanar manzon Allah ya iso gare mu mutanen Yaman, labarin cewa Allah ya aiko annabi, kasan labarin sai ya yadu nan da nan, labari ya shiga duniya. Ya ce to da labari ya iso gare mu mu mutanen Yaman, kharajtu wafidan an qaumi, sai na fita ni kadai, na bar wannan ƙasa, na dinga tafiya hatta qadimtul Madina, ta sai da na iso Madina tun daga Yaman. Falaqitu ashabahu qabla liqa'ihi, ina shigowa Madina sai na fara haɗuwa da sahabbai kafin in haɗu da shi Annabi sallallahu alaihi wasallam. Faqalu, lokacin da Wa'il ya haɗu da sahabbai, sai sahabbai suke ce mar qad basharana bika Rasulullah min qabli an taqduma alaina bi salasati ayyam. Wato yana zuwa garin sai ya ga ana karɓansa, an riga an san zai zo. Shi bai san Annabi ya riga ya ba da albishir ga sahabbai, ya gaya ma sahabbai qad ja'akum Wa'il bin Hujr, ga Wa'il bin Hujr yana zuwa. Kwana 3 kafin ya iso garin Madina manzon Allah ya riga ya ba da labari. Don haka sahabbai suna nan suna jira sallallahu alaihi wasallam, saboda Allah ya sanar da shi. To da ya ji haka sai abin ya faranta masa rai. Allah ya sanar da Annabi cewa Wa'il yana zuwa, Manzon Allah ya gaya masahabbai, kana zuwa gari sai a ce ai annabi ya riga ya gaya mana zaka zo, ai akwai abin farin ciki a wurin. Kaga ya nuna Allah ya yarda da kai. Yace sun malakitu alaihi salam, sannan daga baya sai na haɗu da manzon Allah. Farahaba bi, yamin maraba, wa adna majlisi, wato ya kusance ni, wa basata li rida'ahu, manzon Allah ya shimfiɗa min mayafinsa. Fa ajlasani alaihi, ya ce zo ka zauna, na zauna. Sai da na zauna, thumma da an nasa da afin nas, manzon Allah ya kira mutane. Fajtama'u ilai, mutane suka haɗu. Sun mattala a minbara, sannan sai annabi ya hau minbari. Wa atla'ani ma'ahu, ya ce ta zo, ya ce zo, ya tada shi Wa'il. Wa'il ya hau minbari tare da manzon Allah. Yace fa ana min dunihi, amma ba mu zauna daidai, wato ba mu tsaya daidai a wuri guda ba. Shi manzon Allah yana saman minbari, ni ina ƙasa, wato bai dai saiti da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba, saboda mimbarin manzon Allah yana da matakala uku, sai ya zama shi yana ƙasa, manzon Allah yana sama. Summa hamidallah, manzon Allah ya yabo ga Allah. Sannan sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ayyuhan nasu, ya ku mutane, haza Wa'il bin Hujurin, wannan shine Wa'il bin Hujur, atakum min biladin ba'ida. Manzon Allah ya ce ya zo muku daga ƙasa mai nisa, domin tsakanin Habara Maut da Madina a yanzu haka ma kilomita 2122 ne, kilomita 2122 tsakanin Madina da Habara Maut. A ce ma mutum ya tashi a kan raƙumi ya dinga tafiya saboda ƙaunar manzon Allah, ya taho ya samu annabi sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah yake jinjina masa, saboda haka yasa manzon Allah ya karɓe shi, ya girmama shi, saboda ya sani abin da ya kawo shi gaskiya ne, addini ne. Manzon Allah ya ce ya zo muku min biladi Hadramaut al-Yamaniyya, ya zo muku daga ƙasar Hadramaut, ta'ian gaira mukrahin, ya zo da kansa ba tilasta shi aka yi ba. Labari ya samu annabi ya bayyana, kawai sai ya niki gari ya kama hanya. Kaga wannan imani ya kawo shi. Sai manzon Allah ya ce baqiyatu abna'il muluki, kun gan shi ragowar yaran masu mulki ne. Wato yana da asalin su sun gaji mulki, amma ka duba tawali'u, saboda imani ya ratsa shi, ya aje mulkin, ya kamo hanya shi kadai ya zo Madina saboda ganin manzon Allah. Manzon Allah ya ce ku duba ragowar yaran masu mulki, amma ya taho saboda kawai addinin Allah. Sai manzon Allah ya ce barakallahu fika, Allah ya maka albarka ya Wa'il, wa fi waladika, yaranka ma Allah ya musu albarka, wa fi waladi waladika, jikokinka ma Allah ya musu albarka. Sun manzala, sai manzon Allah ya sauko, wa anzalani ma'ahu, ya saukar da ni tare da shi. Mun ga manzon Allah ya karrama shi, ya girmama shi, girmama wadda ba a taɓa yi ma wani irinsa ba. Wa anzalani manzilan shasi'an min al-Madina, amma sai manzon Allah ya bashi masauki yana nesa da gari, saboda lokacin baƙi na yawan zuwa, masauki ya gaza. Masaukin da aka sa shi yana nesa da garin Madina, sai an yi tafiya mai nisa. Sai ya kira Mu'awiya bin Abi Sufyan an yunzilani iyahu, ya ce Mu'awiya, kai Wa'ilu masauki, ka je ka sauke shi. Fa kharajtu wa kharaja ma'i, sai muka fita tare da ga Wa'il ga Mu'awiya. Hatta idza kunna bi ba'd at-tariq, wanda ya je Madina ya sani, wato bayan garin Madina baya da daɗin tafiya saboda duwatsu ne, duwatsu ne masu yawan gaske. To ana cikin tafiya sai shi Mu'awiya ya ce ya Wa'il, inna ramada qad asabat batina qadamai, zafin duwatsun nan ya min yawa, fa ardifni khalfaka, ka taimaka ka goye ni mana. Wato ya hau kan raƙumin su kenan. To sai shi Wa'il ya ce ma adinnu anka bi hadhihi naqa, kai bawan Allah bana maka rowan hawa raƙumina, amma ai ka dai sani mu yaran masu mulki ne, walakin lasta min ardafil muluki, ai masu mulki ba sa goyo a bayansu, idan ma za a goya to ai ba irin ka ba ne. Wa akrahu an uayyara bika, kuma in na goye ka ɗin nan to ina tsoron fa za a kushe min, a ce kaga mai mulkin da yake goyon mutane. Kai haƙuri.
Sai Muawiya ya ce fa alqi ilayya hidha'aka, to jeho min takalman ka mana, ka bani takalman ka, atawaqqa bihi min harri shamsi. Kaga zan sa takalman, kai kana kan raƙumi, ni ina tafiya a ƙasa saboda zafin rana. Sai ce ta takalma na masu mulki kuma a baka. Ma'adin da an ka bi hatain jildatain, ba shakka ba rowa nake maka ba, amma kai ka san masu mulki ai ba kowa ke sa takalman su ba. Kai haƙuri, ina tsoron kar a aibanta ni akan an ga na ba da aron takalmi ga wani. Ai kaga mai mulki ba za a ce kuma ya sa takalmi, wani ya sa takalmi, ai akwai aibu. To shikenan haka dai suka tafi. Muawiya ya kai shi masauki ya aje. Idan aka ce ma mutum mai mulki ne, dole ne a samu yana da kasaita kamar yadda ya tashi, musamman Larabawa a zamanin jahiliya. To lokacin komawarsa ya yi, falamma aradtu ruju'a ila qaumi, ya ce lokacin da ya kamata in koma gida, sai na zo na sallami Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah ya rubuta min takardu guda uku. To daga cikin waɗannan takardu ne ya zamanto akwai wato wannan kyautar da manzon Allah ya mar na wani yanki na ƙasa a can Hadramaut ɗin. Manzon Allah ya bashi wannan yankin. Kuma hikima ta Allah subhanahu wa ta'ala, Annabi ya sani duniyar gaba ɗaya za ta zo ƙarƙashinsa, ya ba shi kyautar wannan yanki. Kuma aka wayi gari Hadramaut ɗin gaba ɗayanta ƙasar Yaman ta zamanto ƙasa ce ta musulmai tun a wannan lokaci. To ana nan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rasu, sai na Abubakar haka, sai na Umar, Usman, Ali, aka kawo zamanin Muawiya. Sai ga Muawiya ya zama halifa. Lokacin da Muawiya ya zama halifa, farkon lokacin da aka samu jayayya na mulki tsakaninsa da Sayyidina Ali bin Abi Talib, Allah ya kara musu yarda. A wannan lokaci Muawiya ya tada mutum ana ce masa Busur bin Artata al-Qurashi, wanda zai tafi wannan yanki na Yaman saboda samun mubaya'ar mutanen Yaman. Kafin Sayyidina Ali, wato rasuwarsa, wanda Al-Hassan bin Ali, Allah ya kara masa yarda, daga baya ya yi mubaya'a shi kansa ga Muawiya, wanda aka wayi gari Muawiya ya tabbata halifar musulmai gaba ɗaya. To a farkon wannan husuma, Muawiya ya tada mutum da ake kiransa wato Busur bin Artat al-Qurashi, ya tura shi yankin Yaman. Ya ce masa idan ka je Yaman, ukhruj ila Hadramaut wa in asabta Wa'il ibn Hujr hayyan fa'tini bihi. Ka je yankin Yaman, in ka je Hadramaut ka bincika idan Wa'il bin Hujr yana da rai, ina so ka ce ina son ganin shi. To abin da ya faru kenan. Fa fa'ala fa asaba Wa'il ibn Hujr hayyan. Da shi wannan ɗan sako na Muawiya ya tafi Yaman, ya taras da Wa'il bin Hujr bai rasu ba. Ka duba duk tsawon lokacin nan, kuma tun da ya tafi nan ba dawo waye ba, tun da ya bar Madina da ya koma bai dawo ba. Gashi an samu zamunna da dama sun wuce. Faja bihi ilai, sai gashi sun taho wato Syria, an zo an samu Muawiya, ga Wa'il bin Hujr ga Muawiya. Wa amara Muawiyata an yatalaqqa wa adina lahu fa ajlasahu ma'ahu ala saririhi. Muawiya ya ba da izini aka shigo da Wa'il bin Hujr, ga Muawiya kuma shugaban musulmai ne na duniya. To ga kuma Muawiya akan karagar mulki. Sai Muawiya ya ce masa zo mu zauna. Sai ya hauro ya ɗora shi akan karagar suka zauna, ga Muawiya ga Wa'il bin Hujr, kamar yadda manzon Allah ya ɗaga Wa'il bin Hujr akan mimbari, haka Muawiya ya zaunar da shi akan wannan karaga ta mulki. Sannan sai Muawiya ya masa tambaya, a sariri hadha afdalu am zaharu naqatika? Shin karagar mulkin nan da kake zaune shi ya fi koko bayan raƙumin nan da kai min rowa? Kaga Allah ya maida aniyarsa. Waltu sai na ce ya amiran muminin, da yake mai hikima ne, sai ce ya shugaban muminai, kuntu haditha ahadin bi jahiliyatin wa kufrin, lokacin da abin nan ya auku ban daɗe da musulunta ba, akwai halaye na kafirai a tare da ni.
Wa kanat tilka siratal jahiliya, kuma abin da na maka ba mugunta ba ne, al'ada ce ta jahiliya, mai mulki baya goyon talaka, mai mulki bai ba da aran takalminsa. Abinda na aikata al'ada ce, amma al'adar mara kyau a jahiliya. Ni ko ka san lokacin ban daɗe da musulunta ba. Wa kada atana Allahu al-yawma bil islam, sai gashi yau Allah ya kawo mana addinin musulunci. Fasiratul Islami ma fa'alta, to tunda Allah ya kawo mana musulunci, kai kuma tunda ka daɗe a musulunci, halin musulmai ya kamata ka yi, ba irin nawa halin ba. Kaga ya ba da amsa mai ma'ana. Shine sai ya ce masa, to inni qad wallaituka al-kufa fasir ilaiha. Abin da yasa na ce a zo da kai, saboda kana cikin manyan mutane da manzon Allah ya karrama ya daraja a gaban sahabbai. Saboda haka na baka gwamnan yankin Kufa a yanzu, in ji Mu'awiya. Sai shi Wa'il ya ce, ma ilayya ba'dan nabiyyi li ahadin, baya ga annabi sallallahu alaihi wasallam babu wanda zan riƙe mulki a dalilinsa. Sai ya ce masa, Mu'awiya, amma ra'aita Ababakarin qad aradani, baka tuna ba sayyidina Abubakar lokacin da ya zama halifa ya aika min yana son in zama shugaba, fa abaitu, sai naki. Wa aradani Umar, bayan rasuwan sayyidina Abubakar Sayyidina Umar shi ma ya neme ni ya bani mulki, fa abaitu, naki. Wa aradani Usmanu, Sayyidina Usman shi ma haka bayan rasuwar Sayyidina Umar ya nemi ya bani mulki, fa abaitu, naki. Walam ada bai'atahum qad jaa fi kitabi Abi Bakr haisu irtadda ahlu nahiyatina, wanda a lokacin da sayyidina Abubakar, zamanin sayyidina Abubakar bayan rasuwar manzon Allah, mutane sun yi taridda, ba mutane sun yi taridda. Fa qumtu fihim, ni kuwa na tsaya a yankin Yaman na dinga yaƙarsu hatta raddahumullahu ila al-islam bi ghairi wilayatin, sai da Allah ya mai da su ga musulunci ba tare da na zama gwamna ko shugaba ba. Saboda haka sai sanna Abubakar ganin ƙoƙarin da na yi a lokacin rasuwar manzon Allah, mutane na ta ridda, ni kuwa har na iya dawo da mutane zuwa ga tafarkin Allah. Sai na Abubakar ya ce, to ka zama shugaba. Wa'il bin Hujr ya ce, la, bana buƙatar shugabanci. Fada'a Abdurrahman bin Ummul Hakam, saboda haka sai Muawiya ya kira wani da ake kiransa Abdurrahman bin Ummul Hakam, ya ce masa, sir faqad wallaituka kufata, abin da nake so da kai, kai tunda Wa'il ya ki yarda in bashi gwamnan Kufa, to kai yanzu kai ne gwamnan Kufa, amma sir bi Wa'il bin Hujirin, ka tafi da Wa'il, fa akrimuhu waqdi hawaijahu, ka daraja shi kuma duk bukatunsa ka riƙa biya. Shine sai shi wannan da aka ba mu gwamnan Kufa din ya ce, ya amiral mu'minin, a sa'ata fi yadhanna, amma baka min kyakkyawan zato ba. Yana gaya ma Muawiya. Shi Abdurrahman bin Ummil Hakam ya ce, baka yi min kyakkyawan zato ba, har da za ka yi tunanin wanda manzon Allah ya daraja shi ya ɗaga shi a kan mimbari, ni yanzu ba zan daraja shi ba sai an min umarni. Sayyiduna Abubakar ya daraja shi, Sayyiduna Umar ya daraja shi, wa anta kai ma mun ga ka daraja shi. Saboda manzon Allah ya daraja shi a gaban sahabbai, Sayyiduna Abubakar ya daraja shi, Sayyiduna Umar ya ce, to ga Muawiya shi ma da ya kira shi ya ɗora shi akan karaga ta mulki. Sai ce, to ya za ka ce wai in daraja wannan? Ai in ka ce in daraja wannan kamar ma ka yi mun mummunan zato ne. Ai wannan wajibi ne ga duk musulmi ya daraja irinsa. Wanda aka ce manzon Allah ya daraja shi, mutum kuma sai an gaya maka daraja wane? Sai ya ce, fasir bi ma'rifati zalika minhu. Ya ce, to tunda ka san haka, bismillah, je ka, ka dai san wanda kake tare da shi. Faqadima ma'ahu, ya koma can ya zauna. Wato Wa'il bin Hujr, yanda manzon Allah ya masa addu'a, haka Allah ya albarka ma zuriyarsa da jikokinsa. Tunda manzon Allah ya ce Allah ya albarka ma jikokinsa, sai zama ya samu jikoki. Daga cikin jikokinsa akwai wani malamin tarihi wanda kana ji ana ce masa Abdurrahman bin Khaldun, jika ne daga cikin jikokin Wa'il bin Hujr, wanda kuma Abdurrahman bin Khaldun yana cikin waɗanda suka fara gabatar da tarihi masu littafai muhimmi, wanda hatta Turawa suna la'akari da littafan da suka rubuta na tarihi. Ko da dai wannan labari wanda ya zo cikin Mu'jamul Kabir na al-Imam Tabarani yana da isnadi mai rauni, yanda ya zo cikin Majma'u Zawaid mujallal 9 shafi na 377. Wato a taƙaice wannan hadisin yana nuna mana Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yanka fili ga wasu mutane.
Wato wannan ya ba ma shugaba damar ya raba filaye. Wato shari'a bata hana a ce shugabanni sun ɗauki al'amarin filaye a hannuwansu, ya zama su za su riƙa rabawa, musamman saboda kawar da husuma. Sai hadisi na gaba. Wa an Ibn Umar radiyallahu anhuma, an karbo hadisi nan daga Abdullah bin Umar, Allah ya kara masa yarda da shi da mahaifinsa. Annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam, Abdullah bin Umar ya ce annabi aqta az-Zubaira hudura farasihi. Manzon Allah ya yanka fili ma Az-Zubair bin al-Awwam. Az-Zubair bin al-Awwam yana cikin mutane 10 da aka musu albishir da samun aljanna, Allah ya kara musu yarda. Manzon Allah ya yanka masa fili. Me ya faɗin filin? Hudura farasihi, gwargwadon sukuwan dokinsa. Kaga filin kenan yana da girman gaske. In ka dubi an-nihayatu fi garibil hadis a juz'i na farko shafi na 399, al-huduru shine al-adu, adu farasihi, wato gwargwadon sukuwan dokinsa. Fa ajral farasa, saboda haka sai Az-Zubairu ya sanya dokin ya dinga gudu hatta kama, har sai da dokin ya tsaya shi da kansa. Kaga kenan filin ya isa. A ce doki ya yi gudu, ya yi gudu tun daga farkon fili sai da ya kai ga tsayawa. Manzon Allah ya ce to inda ya tsaya din dun naka ne. Wanda ya gwada maka cewar mai mulki yana iya ba da fili mai girma, amma bisa tsari na manzon Allah wanda babu son zuciya, babu son rai. Idan annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da fili, babu son zuciya. Manzon Allah baya ba da filaye saboda akwai dangantaka tsakaninsa da wasu, ko saboda suna ba shi wani kuɗi, ko kuma wato saboda ya fi son wani akan wani la. Wato kenan shugaba idan zai yi adalci ta wajen raba filaye, ba a cewa don me ya ba ma wani fili mai yawa. Wannan ita ce hikimar kawo wannan hadisin. Abin da hadisin ya nuna, ya ce sun marama sautahu, lokacin da dokin ma ya tsaya, sai Az-Zubair bin al-Awwam ya yi jifa da dorinarsa. Dokin ya riga ya tsaya, sai Az-Zubair bin al-Awwam ya yi jifa da dorinar, inda dorinar ta faɗi, kaga ya samu ƙari kenan akan inda dokin ma ya tsaya. Sai aka ce wa annabi to ga dai inda doki ya tsaya, amma fa shi Az-Zubair bin al-Awwam ya ƙara jifa kuma da dorina, ga inda dorinar ta tsaya. Sai manzon Allah ya ce o utuhu haythu balaga sauta, ku bashi inda dorinar ta isa. Hadisin yana Sunan Abi Dawud, babun fi iqta'il aradin, ya ce wa fihi da'afun, hadisin yana da rauni. Hadisin yana gwada Az-Zubair bin al-Awwam yana da son zuciya. A ce an baka irin wannan babban fili, amma kuma bai ishe ka ba sai ka yi jifa da dorina, kuma wannan babban sahabi ne, Allah ya kara masa yarda. Hadisin yana da rauni. Yana Sunan Abi Dawud, yana al-Musnadul Imami Ahmad, hadisi na 3422, yanda ya zo a al-Musnad, yanda hadisin ya zo a littafin al-Musnad, annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam aqta az-Zubair hudura farasihi. Manzon Allah ya ba ma Az-Zubair bin al-Awwam fili a garin Madina, wurin da ake kira, ana kiran shi Surair, Surairun, yana daga cikin dazukan Madina. Manzon Allah ya ba ma Az-Zubair bin al-Awwam fili a wurin. Manzon Allah ya ce to filin da aka baka gwargwadon sukuwan dokinka. Fa ajral farasa, saboda haka sai Az-Zubair bin al-Awwam ya hau kan wannan doki ya dinga sukuwa, ya dinga sukuwa, shine hudura farasihi. Sun hatta kama, sai da dokin ya tsaya. Akwai riwaya da aka ce dokin ya yi gudun, ya yi gudun, ta sai ya faɗi ya mutu. Wannan ya zo cikin bayanin Ibn al-Asira littafin an-Nihaya a mujallar na 3 shafi na 485. Sai da dokin ya tsaya ya faɗi ya mutu. Fa ajra al-farasa hatta fata thumma raba bi sautihi. Da dokin ya tsaya sai a Zubair bin al-Awwam ya yi jifa da dorinar da yake dukan dokin da ita, saboda doki ya gudu. Da aka zo aka gaya ma annabi sallallahu alaihi wasallam ga iya inda doki ya tsaya, kuma Az-Zubair bin al-Awwam ya yi jifa da dorinarsa, ga inda dorinar ta sauka. Sai manzon Allah ya ce o utuhu haythu balaga sauta, ku bashi inda dorinar ta tsaya, wato inda dorinar ta isa, ba inda dokin ya tsaya ba. Wanda wannan yake gwada maka kirkin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Ala kulli halin, hadisin yana da rauni, amma hikimar kawo hadisin ita ce a nuna maka cewa shugaba yana da damar ya raba filaye. Shugaba yana da damar ya raba filaye. Sai hadisi na ƙarshe. Wa an rajulin min sahabati, an karbo hadisin daga wani mutum daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, radiyallahu anhu, Allah ya kara masa yarda, qala. Wato daga cikin sahabbai akwai wanda ya rawaito hadisi ya ce, gazautu ma'a rasulillah, na yi yaƙi tare da manzon Allah. Fa sami'tuhu yaqul, sai na ji manzon Allah yana cewa, annasu shuraka'u fi salasin. To wannan kalma ta annasu kuskure ne, saboda duk hadisan da aka ruwaito babu annasu. Ba mamaki waɗanda suka rubuta Bulugul Maram su ne suka yi kuskure. Asali hadisin almuslimuna yake zuwa. Wannan ita ce riwayar da zaka gani Sunan Ibn Majah, babun almuslimuna shuraka fi salasin, wanda ya zo ta hadisin Abu Huraira. Abin da ya tabbata shine almuslimuna shuraka'u fi thalathin, musulmai suna tarayya cikin abubuwa guda uku: filkala'i, ciyawa, walma'i, da ruwa, wannari, da wuta. Ciyawa, ruwa, wuta, musulmai suna tarayya a kai, baka da ikon hana ɗaya daga cikinsu. Rawahu Ahmad wa Abu Dawud. Al-Imamu Ahmad da Abu Dawud suka rawaito hadisin. Yana babun fi man ilma an rajulin min al-muhajirin min ashabi rasulillah qala gazawtu ma annabi thalathan. Yanda hadisin ya zo, mutumin ya ce ya yi yaƙi sau uku tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Asma'uhu yaqul, na ji Annabi yana cewa, almuslimuna shuraka'u fi thalathin, musulmai suna tarayya cikin mallakar abubuwa guda uku: fil kala'i, ta wajen ciyawa, wal ma'i, da ruwa, wan nari, da wuta. Wa rijaluhu siqatun. Don haka yasa malamai suke cewa ba a kyautar rafi ga wani. Idan aka yi kyautar rafi ko aka sai da rafi ga wani, to sauran mutane in suna buƙatar ruwa, ina za su? Don haka ba a sayar da rafuka, ba a sayar da wuri mai dausayi kamar fadama, wurin da ake samun ciyawa, kawai sai a sayar da shi ga wani makiyayi, to sauran makiyaya kuma ina za su yi kiwo? Wato wannan ita ce hikimar kawo hadisin a nan, don a nuna maka cewa ba ko ina ne ake rabonsa ba. Ba a rabon rafi ga mutane. In an raba rafuka ga mutane, an cutar da wasu. Ba a rabon wurare masu ciyawa ga mutane. Idan an raba musu, to ta ina saura za su yi kiwo? Wannan hadisin ya zo ta riwayar Abdullahi bin Abbas. Hadisin Abdullahi bin Abbas ya ce, almuslimuna shuraka'u fi salasin, alma'i wan nari wal kala'i. A ƙarshe sai ya ce wa samanuhu haramun, kuɗin da aka karɓa ma haramun ne. Idan an yi cinikin ruwa aka sayar da rafi, to wannan cinikin kuɗin da aka samu haramun ne. Idan an yi cinikin fadama ko wani wuri na ciyawa a sayar ma wani, to kuɗin da aka samu haramun ne. Amma hadisin yana da isnadi mai rauni, yana Irwa'ul Ghalil a mujallar na 6. Hadisin Ibnu Abbas yana Sunan Ibn Majah. Sannan akwai hadisin Abu Huraira, Allah ya kara masa yarda. Shi ma haka kalman da ta zo, salasun la yumna'na, abubuwa guda uku ba a rowansu a hadisin Abu Huraira. Abubuwa guda uku manzon Allah ya ce ba daidai ba ne mutum ya yi rowansu. Alma'u, ka yi rowan ruwa, walkala'u, ka yi rowan ciyawa, wannaru, ka yi rowan wuta. Waɗannan abubuwa guda uku haramun ne. Shi hadisin Abu Huraira ya inganta daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yana Sahihu Sunan Ibn Majah, hadisi na 2021. Haramun ne musulmi ya yi rowan abubuwa guda uku ɗin nan. Hadisin yana Irwa'ul Ghalil, hadisi na 1552. Bare ma akwai riwayoyi da suka zo a Sahihul Bukhari da Muslim game da rowan ruwa ba ƙaramin laifi ba ne. Waɗannan abubuwa guda uku manzon Allah ya haramta a samu rowa a tsakanin musulmi da wani. Sannan hadisin ya zo ta riwayar Abdullah bin Umar, yana Al-Mu'jamul Kabir na al-Imam Tabarani. Shi ma lafazin hadisin sa, al-muslimuna shuraka'u fi salasin, al-ma'i wal kala'i wan nari. Kaga hadisin ko da dai shi Ibnu Hajar ya kawo shi an rajulin min sahaba, kaga bai ayyana sunan mutumin da ya rawaito hadisin ba, illa dai ya ce wani mutum daga cikin sahabban manzon Allah ya rawaito hadisin nan, ga abin da Annabi ya faɗa. Hadisin ya zo ta riwayan sahabbai da aka ayyana sunayensu. Akwai Abdullahi bin Abbas, Hadisin isnadinsa yana da rauni. Akwai Abu Huraira, hadisin isnadinsa ya inganta. Akwai Abdullahi bin Umar, wanda hadisinsa yana Almujamul Kabir, kuma duk lafuzzan hadisin iri guda ne. Don haka wannan babu shakka gaskiya ne. Abubuwa guda uku ɗin nan babu kyau a samu mutum ya hana wani: ruwa da wuta da ciyawa. In ka dubi sharhin Sunan Abi Dawud na Ma'alimu Sunan na al-Imam al-Khattabi a juz'i na 3 shafi na 129, al-kala'u huwa alladhi yanbutu fi mawati al-ardi yar'ahu an-nas. Al-Imam al-Khattabi ya ce ciyawar da annabi yake magana ita ce ciyawa da ta tsiro a daji, ciyawa da ta tsiro da kanta a daji. Laisa li ahadin an yahtassa bihi, babu mai ikon ya keɓanta da shi. Ko da yake an ce mai mulki yana da damar ya ba mu wani fili, mai mulki ba shi da damar ya ware wurin kiwo ya ce na wane ne ko ya sayar masa, wannan ba daidai ba ne. Wannaru, ita kuma wuta fa, fassarahu ba'dhum bil hijarati allati tura, falaysa li ahadin an yamna'a ghayrahu min akhadhiha. Idan mutum ya hura wuta, baka da ikon wani ya zo buƙatar ya wato ya samu ya kunna nashi wutar daga naka ka ce kai baka yadda ba. Wasu malamai suna cewa lahu man akhadha jamra aw jazwa. Ba shakka kana da damar ka hana mutumin da ya zo zai ɗebi garwashi ko zai ɗauki misali wani ice daga cikin murhu, yana buƙatar ɗauka, wannan naka ne, wannan naka ne, kana da damar ka hana, garwashi naka ne, ai kai ka sayo gawayi ko? Saboda haka mutum ba shi da ikon ya ɗiba sai da izininka. Laisa lahu man'u man arada an yastasbiha minha misbahan. Amma idan wani ya zo da fitila yana so ya kunna wutar, ainihi yake nema ba garwashinka ba, ba icen yake so ya ɗauka ba, baka da ikon hana shi ya kunna fitilarsa daga wutarka. Audana minha, ko kuwa ka kunna wuta ana tsananin sanyi, sai wani mutum ya ce da Allah ka ɗan yi haƙuri yanzu in ji ɗumi, sai ka ce a kai ma je ka kunna naka, haramun ne. Ai ɗumin wutan ba naka ba ne, ko da dai wutan kai ka haɗa kirare ko, ɗumin na Allah ne. Li'anna dhalika la yunqisu min ainiha shay'an. Al-Imam al-Khattabi ya ce dan mutum ya ji ɗumi kusa da wutarka baya rage maka yawan wutan, don haka ba daidai ba ne ka hana shi. A illa dai game da waɗannan abubuwa guda uku, gaskiya malaman suna sun samu saɓanin fahimta, wanda za ka gani a Sharhu Sunan Ibn Majah na al-Imam Sindi a juz'i na 3 shafin 176. Zahaba qaumun ila zahirihi, akwai malaman da suke aiki da zahirin hadisin nan, saboda haka su a wurinsu in hadhihi al-umur as-salasa la tumlak, waɗannan abubuwa guda uku baka da ikon mallakansu, sai da ruwa haram ne kawai ta kowace hanya. Akwai malaman da ke yarda da wannan, ba daidai ba ne a sai da ruwa. La yasihhu bai'uha mutlaqan, ruwa matuƙar an nema ka bayar shine zaman ka lafiya. Sai ya ce amma al-mashhur bainal ulama, abin da ya shahara wajen malamai, akasarin malaman sunna suna cewa wato al-muradu bil kala huwa al-kala'ul mubah alladhi la yahtassu bi ahadin. Ciyawa ta daji ake magana. Idan mutum yana da filinsa sai ya gyara filin ya yi noman ciyawa, kaga wannan ciyawar ba ita da kanta ta fito ba, shi ya yi nomanta, kaga yana da damar ya hana, yana da damar ya sayar. Wa bil ma'i ma as-sama'i wal uyun, ruwan da aka hana mutum ya sayar shine ruwan sama ko ruwan da ya bubbugo daga ƙasa da kansa, wal anhar allati la tumlak, ko ruwan rafi da ke gangarawa, a ce yanzu baka ɗiban ruwa sai ka biya, wannan haramun ne. Wa bin nari ash-shajar alladhi yahtabituhu an-nas min al-mubah fayuqidunahu. Asalin wuta wato ita ce aka haramta cinikinta. Falma'u idza akhrazahu al-insanu fi ina'ihi, amma kamar misali mutum ya tona borehole ya tara ruwansa, koko ya je rafi din yayi ta ɗibowa, ya tsara wani guri da zai ringa tara ruwa fi mulkihi, ya juzu bai'uhu wa kaza gairuhu. Kana da damar ka sai da wannan ruwan tunda kai ne ka tona rijiyar ka ɗebo ruwan ka tara wannan ruwa, kana da damar sai da shi. Amma na rafi fa, ba kai ka tsaga wannan rafin ba, baka da ikon sai da ruwan rafi. So ana iya bambanta Ruwan da aka haramta sai da shi da kuma ruwan da aka halatta cinikinsa. Wannan zaka gani a Al-Muntaqa min Fatawa Sheikh Al-Fawzan, a juz'i na 3, shafi na 13, ya ce idza kana hazal ma'a fi wi'aihi aw birkatihi, idan mutum ya tara ruwa a wani guri kamar a drum ko ya tona bohol ya tara ruwa, fa innahu yamlikuhu, wannan ruwan mallakansa ne, wa yajuzu lahu an yabi'ahu, yana da damar ya sai da wannan ruwan, li'annahu hazahu, saboda shi da kansa ne yayi ƙoƙari ya tara ruwan, wastaula alaihi wa ta'iba fi tahsilihi, ya wahala ya kashe kuɗi wajen samun wannan ruwa, kaga yana da damar ya sai da wannan ruwan, fasara mulkan lahu. Amma idza kana al-ma'u baqiyan fil bi'ri, misali kana da rijiya, ruwan yana can cikin rijiyan, aw fil nahari, ko kuwa ruwa yana gudana a rafi, aw fil majra alladhi yajri fi mulkihi, fa hadha fihi khilafun bayna ahli al-ilmi, wanda as-sahih annahu la yajuzu lahu bai'uhu. Misali idan kana da rijiya, wani ya zo zai ɗiba, zai sa gugansa ya ɗiba, ka ce sai ya biya, haramun ne. Saboda ai baka riga ka ɗebo ruwan ka tara a waje ba, tun da rijiyar ce kaɗai taka, baka da ikon hana wani ya ɗebi ruwa a ciki. Wannan shine abin da ya inganta wanda malamai suke fatawa da shi. Bal yakunu huwa aula bil intifa'i bihi min ghairihi. Amma tun da rijiyar ka ce, kai ka tona rijiyar, to ka'idar da muka karanta ta farko, kai ke da damar ka yi amfani da rijiyar. Idan ka gama ɗiban ruwa aka cika tukwane, duk bukatunka sun ƙare, to abin da ya rage na wannan ruwa in ka hana, to Allah zai haramta maka rahamarsa a ranar tashin kiyama. Saboda ka riga ka gama ɗiban bukatunka, abin da ya saura na wannan ruwan ba daidai ba ne ka hana. Li'anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam naha an bai'i fadlil ma'i, manzon Allah ya hana a yi cinikin ragowar ruwa, ruwan da kai buƙatar ka ta ƙare a kansa, sannan ya zamanto ba za ka ba mu wasu dama su ɗiba ba. Wannan ma ya zo a cikin sharhin Ibn Usaimin, Fathu Zil Jalali wal Ikram, a juz'i na 4, shafi na 268, ya ce haka nan wuta, kamar yadda manzon Allah ya ƙirga waɗannan abubuwa guda uku, ciyawa da ruwa da wuta, waɗannan in dai mutum ya mallake su to yana da damar wato ya yi cinikinsu. Don haka yasa kana iya sai da ashana, saboda kai ka tsara, kai ka samar da wato kwalin da ainihin icen da aka yi ashana ka tara, don haka kana da damar saidawa. Amma idan mutum ya riga ya kunna wutan, baka da ikon saida wannan wutan, don wutan na Allah ne. In wani ya zo yana buƙatar ya ji ɗumi, ka bashi. In wani yana buƙatar ya kunna fitila, ka bashi. Idan yana neman kirare, wannan naka ne, don haka kana da damar hanawa, kana da damar sayarwa. So ana iya bambanta tsakanin abubuwa uku ɗin nan waɗanda shari'a ta tsawatar a kansu. Wato Allah subhanahu wa ta'ala cikin rahamarsa, addinin musulunci addini ne da ya kawo tsari wanda mutane in sun bi shi za su zauna lafiya. Saboda duk abin da zai iya kawo husuma, a shari'a ta riga ta daƙile, ta datse shi. Idan ka ga har an samu husuman, to an ƙetare dokar Allah Tabaraka wa ta'ala. Amma muddin za a bi dokokin Allah subhanahu wa ta'ala, to za a zauna lafiya. Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu lada abin da muka dace da faɗansa daidai, kuma Allah ya gafarta mana kurakurai. Akwai ko wata ce ko wani da ya rubuto tambaya, tambayoyi guda biyu. Na farko, me hukuncin mijin da matansa ta ce su tashi su yi sallah a cikin dare don su nema ma yaransu shiriya? Wato mace ce take neman mijinta ya tashi su yi sallah, su roƙa ma yaransu shiriyar Allah Tabaraka wa ta'ala. Sai shi wannan mijin ya ce ta rena shi, don haka ma ya kore ta daga ɗakin shi. To ba shakka akwai hadisin manzon Allah wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam shi kan ma abin da matar ta yi ai ta yi kaɗan. Shi Annabi ya ce Allah ya yi rahama ga matar da ta tada mijinta ya sallah, da ya ƙi tashi sai ta yayyafa mishi ruwa. So kaga ita wannan matan da ta yi aiki da wannan hadisin, ba mamaki dukanta ma zai. Wannan ba laifi ba ne, saboda ai matan ta tada kai ne a bauta ma Allah. Kaga wannan abin kai farin ciki ne, ka yi dace da matar ƙwarai, ba wai ka yi bakin ciki har ma ka ce a raina ka ba. Illa iyaka ita kuma bai kamata ta tsananta ba, saboda ita nafila ai ba dole ba ne. Tana yi wa miji ya gaji, yana bukatan bacci ne a ranar. Shi kuma ita kuma addu'a ba dole sai an yi a haɗe ba aiko.
Ita tunda tana da kuzari sai ta roƙi Allah ya shirya da yara, shi kuma in ya samu dama ya yi nashi addu'a, ko da a sallolin farilla ne. Na biyu ta ce, mai hukuncin mijin da ba zai nemi matarsa ba, kuma ko ta matso kusa da shi baya so, kuma ta tambaye shi laifi ya ki gaya mata? To shin a nan in ta kai ƙararsa kotu don ya bata takarda akwai laifi? Ba shakka Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda shari'a ta nuna, wajibi ne mutum ya cire wa matarsa sha'awa, musamman idan ta nema, yadda Ibn Taymiyya ya faɗa cikin Majmu'u Fatawa. Kuma idan har bai biya mata buƙata, tana da daman ta kashe wannan auren. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا بها جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. اللهم متئنا بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.